Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙarfe a wuta, kashi na 30. Alamin ya tashi nufi inda take, ya saka hannu ya ɗauki guda ɗaya, ya ce wa PA, "Wannan mace ne ko namiji?" "Namiji ne." "Zan tafi da shi." PA ce, "Ka san kuɗin abin nan kuwa? Ya kai 600,000 fa wannan ƙaramin. Da gwal aka yi shi ne?" Yi magana yana nuna ɗan muzurin da yake ihu saboda ya ji matsa. Inda bai ce, "A'a, ɗan Jamani ne. Tunda ba daga aljanna ya zo ba shi kenan, kai kawo leda na saka shi." Yi magana yana kallon mai goge-goge. PA ce, "Wace irin leda kamar za ka ɗauki masara? Kwando dai za a baka." Yake rere aka kawo masa kwando, ya saka muzurin ƙato da shi fari, jikinsa cukushe da gashi mai kyau. Ya kalli inda bai ce, "Zan tafi." Inda bai murmushi ya ce, "Ga abin kuɗi nan ka ɗauka a hannunka, ai ba sai an sallame ka ba." "Za a sallame ni ko in tafi?" PA, sallame shi. PA ya buɗe jaka ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa Viper. Alamin ya yi masa wani mugun kallo, inda bai ce, "Ƙara masa." Ya ƙara ɗibowa ya ƙara masa. Ya karɓa ya ce, "Na karya wani yaro yana emergency. Babar yaron ta yi magana a kama na biyu wa ɗanta haƙƙinsa. Yana can a emergency asibitin tsakiyar gari. A kashe wutar ko ta ƙone yiwuwa aikinka. Hankakin nan suka yi ram da ni, ba zan yi aikinka ba." Da za ka yi fice daga falon. PA ce, "Kai honorable, mai zamani yana hawa kanmu da yawa wallahi. Wai sai abin da yake so za a dinga yi? Ya yi ta yi wa mutane tunƙaho?" Inda bai yi murmushi ya ce, "Rabu da shi, lokaci ne, bari a ci zaɓen. Ai kaga mutumin can ya ce akwai nasarar mu a tattare da shi. Yanzu abin da za yi, ka koma ka yi waya, ka saka a haɗa wata tawagar ta 'yan daba da za su far mana wurin taron. Inda za a samu a zubar da jini shi ma a can. Sannan ka tara mana 'yan midiya, idan hakan ta faru a ce abokan adawa ne suka yi wa 'yan daba suka ban mana." "An gama, honorable. Yanzu ko zan je na tara su na sanar musu tun yanzu." "Yawwa. Idan ka gama da su a hanzarta, ko aike kai wurin wanda ya karya ɗin a rufe bakin babarsa." "Okay sir." Alamin ya koma gida ya tarar da Johar da makwabta tana yi musu kitso. Yana shigowa hannunsa riƙe da ledoji, ta tashi tana murmushi. Suka gaishe shi. Babu wanda ya amsa, sai sanda zuwan da ta yi masa ya amsa. Ta miƙa hannu za ta karɓi kwandon, ya ce, "Ban da wannan." Ya shiga falon da shi. Ta dudduba kayan, kayan abinci ne, wata irin ajiyar zuciya ta sauke, tare da yi wa Allah godiya. Allah ya sa ta gama kitson, ta sallame su suka tafi. Ta shiga falon hannun ta riƙe da kwaf, ta rasana ta miƙa masa. Ya karɓa ya ga zoɓo mai sanyi, sai ƙamshi yake yi, ya kafa kai ya zuƙe. Ya miƙa mata kofin. Ta ce, "Baka ce ba." Ya ce, "Alhamdulillah." Ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Ya jinjina kai ya ajiye kofin. Ya jefo mata muzurun nan a jiki. Ta saki ihu tana tsalle, ta ce, "Me wannan?" Shi ma wannan ɗin tsoron sai ke ji? Kamar kare fa. Mage ce. Saboda ƙadangaren da suke damin ki, ko shi ma tsoron sa yake ji. Ta ce, "La, to ai bai kamata mage ba. Masha Allah, so cute." Ta durƙusa ta ɗauke shi. "Master, ina ka samo shi dan Allah, kamar ba ɗan ƙasan nan ba. Kai, amma na ji daɗi sosai. Wani sunan za mu saka masa?" Ya ce, "Muzuru." Ta kwaɓe fuska ta ce, "Muzuru kuma? Sunan gayu za a saka masa, wani irin muzuru? Ba sunansa kenan ba?" "A'a, na saka masa suna mai zamani." "Kika kuma ko?" Yi magana yana kallanta. Ta yi murmushi tana shafa kyakkyawan jikin muzuru. Ya ce, "Da gaske kin je wurin PA ɗin honorable da aka rufe ni?" Ta kalle shi ta sunkuyar da kai. "Ki bani amsa." Ta jinjina masa kai alamar eh. "Kowane irin hali zan shiga, kar ki sake zuwa wurin wani. Musamman gidanmu da wurin 'yan siyasa da nake mu'amala da su don su fito da ni." Ta ce, "Insha Allah ba zan sake ba. Amma dan Allah ka daina zuwa wurin da za ka cutu. Kaga idan aka rufe ka, ni kaɗai nake damuwa. Ba wanda yake taimaka min. Ni kuma ba zan iya jure ganin ka a tsare ba." Ta yi magana jikinta a sanyaye. Ya saka hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi, ya ce, "Ungo." Ta saka hannu ta karɓa ta ce, "Ni menene, master? Ana zubar da kuɗi ne? Wai bani ka yi? Duka nawa ne?" "Ki sha madara." Ta washe baki ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka jagora, ya ƙara jan dogon zamanin nan." Ya ce, "Za ki ga zamani idan na kama ki." Ta yi murmushi ta ce, "Wannan kuɗin ya fi ƙarfin shan madara ai." Ta dinga kwarara masa addu'a tare da nuna tsantsan farin cikinta kan abin da ya mata. A daren ya kira Guduma a waya, ya sanar masa da batun aikin ginin da za a yi, ya kira Walid da Siliti da wasu daga cikin yaransa. Sai dai sai da suka sha wiwi suka yi bushe-bushensu domin samun ƙarfi wurin gabatar da aikin. Sai dai tunda Allah ya sa Al'amin ya kawo ɗan muzurin nan, Jawhar ta samu na yi, ta tattara nutsuwanta da hankalinta a kansa. Da ranar da babu aiki sai Guduma ya zo gidan Baifa, ya tambaye Jawhar ko tana da aike ta kawo ya kai mata. Da ranar da ya ga za ta kai markaɗe ya karɓa ya kai mata.
An ta sama an ta ƙasa. Kasancewar ta mai kyau ta yi sanya take da farin jini a gurin mutane. Dan idan yi mata aiki, idan tana da abinci tana bashi. Ba da abincin nan ba ƙaramin kankaro mata kima yake yi ba. Sai Guduma ya mayar da Al'amin kamar yayansa. Ba shi kaɗai ba, har sauran 'yan yaran da suke rashin jin jama'a Guduma, idan suka ga Al'amin tsakaninsu da shi girmamawa. Idan da kuɗi a jikinsa, haka zai bi su mai 500 mai 1000. Hakan ya saka suke yi masa biyayya sosai da sosai. Hatta layin gidansa idan kwata ta cika, ko ciyawa suka fito, haka za su zo da kayan aikinsa su gyara tsawa. Sannan a hankali Alamin ya fara janye matasan, shi dai ba zai hana su yin shaye-shaye ba, sai dai akwai abubuwan da ya musu iyaka da sha. Da sharaɗin da ya gindaya musu akan inda za su zauna da shi sai sun kiyaye su. Jawhar tana makaranta jarabawa biyu suka yi ranar, ta dawo ta tara an yi filasta a gidan gaba ɗaya, da shi da su Walid da Guduma sun yi kace-kace da gidan. Tana tsaka da mamakin ya dawo, ya tarar da ita, ta ce, "Masta, aiki kuka sha haka? Ba gaya min ba, balle na kwashe kayan kuma yi masu aikin girki?" Tasmi laya muka yi, ba wani abu. Masta, waya na ka samu kuɗi haka, amma ka yi haƙuri idan tambayar da ni ta yi tsauri. Ba na sata. Amsar da ya bata kenan ya fita. Za ta iya shaidar hakan, amma ya kamata a ce ta san inda ya samu kuɗi. Tana tsoron ya ɗauko masa rigima. Sai dai gidan ya yi kyau sosai. Da daddare ya dawo, sai dai sai wani share ta yake yi don ya jawo shin tambayar da ta yi masa. Masta, don Allah ka yi haƙuri, na san tambayar da ne maka ta yi sauri. Amma ka yi haƙuri don Allah, Allah ya ƙara maka arziki da wadata, ya tsare maka a duk inda kake. Yi mata shiru ya ƙi amsawa. Duba nake, tare da dukkanin girmamawa kai na bisa wuyana nake roƙon a yi min afuwa. A yi haƙuri a yafe wa ‘'yan madara, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara wa zamanin ka tsayi. Ya kare ka ko a gida ko a dawa. A yi haƙuri, ina ƙara ba da haƙuri namijin mazaje. Ba ƙaramin fasa masa kai kalamanta suka yi ba. Duk da ba yau aka fara yi masa kirari ba, amma sai ya ji nata ya zama na musamman, har cikin kansa ya ji kirarin. Amma kamar wani basaraken zaki, haka yi shiru ya ci gaba da haɗa ƙafa. To in dafa ruwan kana kai toilet ɗin tsakar gida? Na san an gaji da yawa yau. Ya kalle ta ya ce ba na so. Ta saka masa wani ƙasai ta can murmushi ta ce, ai na ce a yi haƙuri, manya fa ba sa fushi fa. Ta yi magana cikin shagwaba. A taƙaice ya ce, ka yi min. Bayan ya yi wanka suka zauna a falo suka ci abincin dare. Dama tun a hanya ta siyo magen da kifi. Ta nutsa tana bashi, tana yi wa masta hira. Kasancewar ɗakunan an yi sabuwar filasta ya sanya saka kwana a falo. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya fice tsakar gida ya shaye-shayensa. Gaba ɗaya washe gari Jawhar a gidan mai ɗinki ta wuni, ta taya ta aikin ɗinki, saboda gidanta su Al'amin suna aiki. Hatta ƙofar gidan sai da aka yi wa filasta. Gyara ko yaya yake kyau ne da shi. Sai ga gida ya yi kyau sosai da sosai. Yau da ya ga azumi, ranar Jawhar tana da exams. Al'amin ya ce ta zo ta hau babur ɗinsa ya kai ta. Babu abin da ta tsana irin yadda yake yawo da babur ɗin babu salansa. Ga babur ɗin kamar na 'yan gwangwan. Saman babur ɗin nan duk ya ragargaje. Kana kallon wayoyin da aka yi wayarin ɗin nan da su. Amma dan kar ta watsa masa ƙasa a ido, haka ya karkato babur ɗin nan ta rarrike shi ta hau suka tafi. Ko da ta dawo a gida ta tarar da shi duk idonsa ya yi ja, wanda idan ba da ƙwaƙwaran dalili ba, ba za ka gan shi a gidan ba. Ta kalle shi ta ce, "Masta na dawo." Ya ɗaga mata hannu kawai. Ta shiga ta canza uniform, ta dawo yana kwance ya yi wujiga wujiga. Ta fito ta shiga kicin don ta ɗora musu abin buɗe baki da wuri. Masta, wai duk azumin ne ko magana ta gagara? Yi mata shiru, kawai ta hau dariya. Wallahi masta, ranar da babu abinci ban san yaya za ka yi ba. Wato baka ko azumin nafila. Yau ɗaya duk ka fita hayyacin ka har haka? Hararar ta yi, yi mata banza. Ta ringa yi masa dariya. Ƙarshe ya koma tsakar gida ya shimfiɗa tabarma ya shami shami kamar gawar sababi. Ko da aka sha ruwa, bayan da bata yi da shi ya tafi masallaci ba, ya ƙi. Ya shanye lemo jog guda da uban ruwa kamar amale. Kuma ya fara da cin shinkafa maimakon ya fara da abu mai ɗan ɗumi yaƙi. Ta ce, "Oh, ni matan masta. Ya Allah kar ka hana mu abin da za mu ci a kowane hali. Ranar da babu abinci akwai matsala. Masta, magana ma ta gagara yau azumi ɗaya kamar za ka rasu." Yi mata shiru ya ƙi kula ta. A ɗan tarin da take yi da kuɗin da ya bata dab da azumi, ta yi musu sayayyar kayan ti saboda tanadin azumi. Sai da aka yi azumi 5 sannan Al'amin yake iya fita idan yana azumi. Ya je ya ɗan yi neman kuɗinsa, gefe ga black market ɗinsa da sayar da kayan maye. Yau ya dawo da la'asar ya same ta a falo, sai sauke numfashi yake yi. Ta kalle shi tana dariya, ya kalle ta ya ce, "Kika sake kika yi magana ni da ke ne." Jawhar ta ce, "A'a, ni ban ce komai ba." Ta yi magana tana ci gaba da dariya. Tana ta aikinta, an kusa shan ruwa ya ce, "Anya kina azumin nan kuwa?" Ta ce, "Ina yi mana. Gani ne yau 17 ga wata ba ki azumi." Ta kalle shi ta ce, "To me da 17 ga watan?" Al'amin ya ce, Period kike yi. Don haka baki azumi. Zaro ido da cikin mamaki, yaya aka iya san tana period? Cikin jin kunya ta ce, "Ni ba abin da nake yi ba wannan date ɗin ba ne." Kawai ya gyaɗa kai ya ce, "Ai da kika gama cin ƙosan a kicin kika cika cikin ki baki goge bakin ki ba. Kuma lemon da kika sha ma kwaf ɗaya kin sha naki. Tunda ba azumi yake yi ba sai iya yi min dariya." Ai kamar ƙasa ta tsage ta nutse. Ba ta sanin ya ake yi ke sanin ta aikata wasu abubuwan. Ta goge baki ta ce, "Sa ido ba kyau. Azumi kake yi, kar ka zo bai ladanka. Ko a kwashe ladan naka a bani." Yi murmushi bai ce komai ba. A wurin shan ruwa faɗa suka yi ta yi, wai ba za ta cika kofi da kunu ba. Ba ta yi azumi ba. Kamar sako da sakuwa. Wai masta, dan ban yi azumi ba ai ni na girka, sai ka barbaɗa wa duniya ban yi azumi ba? Haba masta. Ya ce, "Eh, ai ba yi kika yi ba, don haka na wasu ya fi naki yawa. A ramin." Ta tura baki ta ce, "Ai ko da goben Allah ya kai mu sai dai ka karɓo kunun sadaka da ƙosai ka ci, ba zan yi girki ba. Tunda ni bana azumi ko ka girka abinka." Ya ce, "Eh, dan dai girki ba wuya zan iya. Ƙosan da mara goshi na gandiya katuwa da ke baki a azumi. Ba da lafiya ne." Haka suka yi shan ruwa, ya dinga jin kamar bai taɓa shan ruwa da nutsuwa irin wannan ba. Ita kanta tsokanar da yake yi mata daɗi take ji. Bayan sallar isha'i ya zauna a falo. Ya ɗauka za ta yi masa surutun da ta saba, sai dai hankalinta baya kansa. Yana kan magenta da take ciwo boti. Tana ba shi abinci tana shafa shi. Haushi ya ishe shi, shi gashi ba iya hira yayi ba, balle shi ya fara. Kawai tashi ya tafi ɗakinsa. Bayan sa ta buga kallo, kawai ta yi murmushi ta ce, "Masta kenan, hukuma sai rarrashi." 7 ga watan azumi ya kama ranar da za su bi inda ba kamfen. Tun dare ya haɗa yaransa da wurin da za su haɗu su tafi. Da asuba bayan Jawhara ta tashe shi ya yi sahur. Ta idar da sallar asuba ta kwanta a bacci, ya sulale ya fice. Wani rana bata gan shi ba, bata damu ba sai da ta ga an kusa shan ruwa. Ta dinga kiran wayarsa amma ba ta shiga. Sai hankalinta ya fara tashi, don ta san duk inda ya je da an kusa shan ruwa yake dawowa gida. Alamin ko bayan sun dawo daga kamfen, an yi sare-sare sun yi shaye-shaye, an yi wa inda ba aikinsa yadda ya kamata. Alamin ya sallami yaransa. Shi kuma inda bai ce ya bi shi gida da shi da wasu 'yan jam'iyya su sha ruwa a gidansa. Ya sanya an shirya abin shan ruwa. Al'amin ya ce sai dai su tafi tare da Walid. Atan falo ne na musamman mai ɗauke da haɗaɗɗen dining. Kayan abinci aka kawo na ƙasaita aka dinga jerawa akan dining ɗin nan. Cikin filasai na alfarma. Walid ya ce, "Muna cin albarkacin ka mai zamani. Wannan sabga haka?" Alamin ya bari aka gama jere abincin. Ana tarwar jiki a fara ci a yi buɗe baki. Ya tashi ya bubbuɗe filasan. Wani irin farfesu aka yi na kajin gidan gona. Ƙosassu ga filas ɗin dankali da na kwai. Abincin ma hadda na almubazzaranci. Alamin ya ja filas ɗin kaji ya janyo na dankali. Ya haɗe kan kayan shayin, madarar gwangwani da milo. Ya kalli Walid ya ce, "Dafe min wannan mu ɓace." Inda bai ce, "Ina za ka tafi kuma za a ci abinci?" Gida, ya ba shi amsa. To kuma na kana haɗi kan kwanukan abinci. Ya za ka yi da su ga mutane za su ci? Kai tsaye ce, "'Yar madara zan kaiwa." A'a, ya mage za ta yi da wannan uban abincin haka? Walid ya ce, "Ba mage ba ce, madan za a kaiwa." Inda bai ce, "Haba mai zamani. Sai ka ce a ɗiban mata. Amma ya za a yi mutane suna zaune abincin mutum 12 duka kwashe rabi? Ba zai yiwu da ni da na saka rayuwata a hatsari da ku da ku tsaya a cikin rumfa hankali kwance, bai mana sallama iri ɗaya ba. Ai kana da kuɗi, a dafa musu wani. Ka san son zuciya ba halina ba ne. A baya ban yi ba, ba zan fara yanzu ba. Ba zan ci wannan abincin ita ba ta ci ba. Kuma ai ga wasu nau'in abincin nan ku ci. Walid, ɗauko kwandon kayan marmarin nan ma. Inda bai ce, "To filasan fa, ka tsaya sai a juyi maka leda na madan ne wannan." Madan ba tafi madan ba, sadaki bai fi sadaki ba. Ina fatan ka fahimci lissafin. Kuma kuna da kuɗin sayan wasu. Ko ba yanzu ba idan kun ci zaɓe za ku samu. Don haka har filasan mun cinye. Inda bai yana ji yana gani Al'amin ya yarfa shi a gaban jama'a ya kwashe abinci suka tafi. Jawhar ban da ruwa babu abin da ta sha har bayan sallar isha'i sai yawo take yi a cikin unguwar tana neman sa. Hankalinta a tashe. Ta gaji ta dawo gida da nufin ta kira Walid. Kawai ta dawo ta tarar da shi. "Masta, ina ka tafi? Hankali na ya tashi tun safe da banka da gida. Ba ka gaya min inda za ka je ba. Gaba ɗaya tun da aka sha ruwa na kasa cin komai, ban san ina kake ba." To kukan zaki yi? Ba ka gaya min ina za ka je ba. Hankali na gaba ɗaya ya ƙi kwanciya. Haba masta, don Allah. Oh, murya kamar tsuntsuwa yan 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 yan. Ki dinga buɗe baki ki magana sosai. Kawai ta yi shiru cike da takaici, idan ta kawai ya kalla ya san hankalinta a tashe yake. Eh, ta yi tura zuwa ɗakinsa. Kawai ta tarar da jiran kwanuka haɗaɗɗun filasai da uban kayan marmari. Ta yi sururu tana kallon kayan. "Zo ki zuba mana mu ci. Ba kayan wani ba ne, Mun je kamfen ne muka dawo aka shirya shan ruwa. Na ce a gida zan ci na taho da shi. A ɗan tsorace ta ce, "Masta, duk wannan kuma?" Eh, kwaso kwanuka. Iyakajin sai da suka tsorata ta, don sun kusa 10, filasai ne na alfarmar gaske. Ta ce, "Ai ba za mu iya cinyewa ba." Ya ce, "Ga sanan da abin da ya dace." Duk san har da nama sai da ya ishe ta, ta ba wa makwabta. Ta zuba wani ya kira guduma a waya, ya ce masa ya zo ya karɓa. Hatta maginta sai da ta ƙoshi da ciye-ciye. Haka kurum ya dinga jin annashuwa a ransa, ganin ta ci ta ƙoshi, har abin ya gundare ta. Bayan jira masa godiya da ta gama yi kamar yadda ta saba, tare da addu'o'i, ta ce, "Masta, alfarma zan nema a wurinka don Allah." Ina jinki. Ta saka hannu ta karɓi wayarsa ta ce, "Don Allah kar ka ce min a'a, ko ba za ka yi ba." To kar ki tambayi abin da ba zan iya ba. Za ka iya, mai babban suna. Kaga namun nan yayi mana yawa duk da an babbayar. Don Allah su ne ke yi na ƙara gyara shi, ai miya. Goben Allah ya kai mu je mu wasu babu san da shan ruwa. A take tsuge fuska ya ki magana. Don Allah masta, na neman albarka, mu je mu gaishe su. Wai ke wace iri ce ne? Tunda muka yi aure bayan sajiya kin ga wani ya zo gidan nan daga ɓangare na? Ko abin kin ga ya zo? Dama maraba suke nema da ni, har gara mahaifinki ma ya zo. Jawhar ta ce, "Kar ka ce haka, dama ba su ya kamata su zo ba, mu ya kamata mu je. Ai su iyaye ba a fushi da su. Kai fa kai wa wani faɗa akan haka. Bai kamata kai a ce ka aikata haka ba. Don Allah ka yadda mu je." An kai ruwa rana sosai tsakaninta da shi kafin ya amince. Washe gari suka shirya bayan azahar suka fara zuwa gidansu Al'amin, suka yi sa Abba yana nan. Sai dai Rahila ta yi mamakin ganin Al'amin ya yi wani shar da shi, sai kamshin turare yake yi, kayansa sun sha guga. Ashe Abu zuwansa gidansu biyu baya samun kowa a gida, gashi Al'amin ya wanke kafarsa ya daina zuwa gida. Abu baki ya kasa rubuwa, mamaki yake ganin Al'amin a natsa da shi. Ya sako ‘yan matarsa a gaba gwanin sha'awa. Sai dai sai cika yake yi yana batsewa, yana wani basarwa. Dan tunda suka gaisa da Abu bai sake cewa komai ba, Jauhar ce take bashi amsa idan yayi magana. Rahila ma sai zuba take yi, ta ce, "Ikon Allah, anya ba a canza wani aminin ba? Kun yi kyau abin ku kun ƙara ƙiba. An ce kin yi rashin lafiya kwanaki. To na san dai ba zai wuce laulayi ba, Allah ya raba lafiya." Alamin ya ce, "Amin, tashi mu tafi, rana tana yi." Kawai ta girgiza kai jin Alamin ya amsa. Idan ma haka ne ai kamata yi yi shiru kawai. Rahila ta sake cewa, "To sai a yi ta kula da ita. Ka san masu ciki sai ana lallaba su. Banda hantara da abin da zai bata mata rai. Kuma ba zama za ka yi ba, ciki tun yana ƙarami ake fara sayayyar kayan jariri." Jawhar ta ajiye plus da leda ta ce, "Mama, ga wannan kwayi buɗe baki, a saka ma addu'a." Abi ya ce, "Masha Allah, addu'a kullum cikin yin ta ake, Allah ya yi albarka." Rahila ta ce, "Iye, har da suga da kayan marmari?" Ta buɗe filas ta ce, "Abu, kaza ce fa a ciki, ikon Allah. Sana'a ta samu ne haka? Ko kuma yanzu miyagun ƙwayoyin kake sayarwa? Gara mutum ya san halaccin abin da zai ci." Alamin ya kalli Jauhar irin kallon kin ga abin da nake gaya miki ko? Ya ce, "Ubana na zo gani, kuma banda in madara ta matsa da sai dai na je ƙofar masallaci idan ya fito na gan shi kamar yadda na saba. Don haka ba sai kin san sai hancin halaccinsa ba, tunda ban da alaƙa da ke." Ya tashi ya damƙi hannun Jauhar a gabansu. Abu ya ce, "Aminu lahi, tsaya mana." Ya tsaya cak yana huci. Jauhar sai ƙoƙarin zame hannun da take yi daga nasa saboda kunya. Abu ya ce, "Allah ya saka da alkhairi yayi albarka. Yata, Allah ya saka miki da alkhairi, yi muku albarka gaba ɗaya." Ta ce, "Amin Abu, a sha ruwa lafiya." A zaton da zai taimata masifa, sai dai ta ji bai ce mata komai ba. Ya wuce da ita unguwarsu, ya kai ta har ƙofar gida. "Ki sauri ki fito mu tafi mu koma gida." Ta ce, "To." Ta sauka daga babur ɗin ta shiga gidan, suka gaggaisa. Sai dai baba baya nan. Ta ce, "Dama ɗan abin san da shan ruwa na kawo masa. Sauri nake yi na bar shi a waje kai ya gaji da jira na." Anta Zakiya ta ce, "Lalle Jawhar. Shi mijin naki ya fi ƙarfin ya shigo ya gaida mu kenan?" "A'a, ba haka ba ne anti. Kin san baya jituwa da ƴan unguwan nan. Ba na son wani abu ya faru ne." Mama ta ce, "Har yanzu bai shirye ba kenan. Sai labari muka ji wai ya fito ai. Jawhar, wannan naman kajin shi ya siya ko ke?" Ta ce, "Shi ne." Sarayya ta ce, "To a dai a hankali, Allah ya sa ba na sata ba ne ba." Jauhar ta ce, "Allah ya tsare shi, Alamin baya sata." Anti Zakiya ta ce, "Wato Jauhar ba za ki mana Allah sanya alkhairi ba ko? Ko kishi kike yi?" Cikin rashin fahimta Jauhar ta ce, "Anti ne me? Alhaji Azam ya dawo tunda kin yi aure yanzu Hafsa zai aura. Ya bayar da miliyan 2 ta yi lefe, 500,000 kuma kuɗin aure." Abin kaɗa zuciya, tun haka ƙirjin Jauhar ya buga da ƙarfin gaske. Take wani abu da bata san menene bai taso mata. A ranta ta ce, Saboda haka dama kuka aura min Al'amin dan rusa aurena da Alhaji Mu'azzam? Kul Jauhar, Al'amin zaɓin Allah ne a gare ki. Babu wanda yake da ikon canza wani ƙaddararsa. Dama haka Allah ya tsara miki. Cikin sauri ta ce, "A haba, amma ba a gaya min ba. Gashi muna waya ina muku magana ta WhatsApp, ina da lambar ki, amma ba a gaya min ba. Ko dan kan an haɗa laifi na zo na ɗauki kayan kwalliya ne ya saka ba a gaya min ba." Anti Zakiya ta ce, "A'a, kar a gaya miki ji wani abu a ranki ne. Dama Allah bai kaddara mijinki ba ne." Jauhar ta ce, "Haka ne, mijin wata baya auren matar wani. Idan an gama haɗawa ni dai zan zo a bani kayan kwalliya." Sarai ta ce, "Au. Ashe ba yi miki laifi ba ke ko?" Jauhar ta girgiza kai ta ce, "A'a, kin manta an yi min sayayyar kaya? Duk da haka wannan ai ba laifi ba ne ba." Wai Jauhar ta fara ringin, ta ciro daga jakarta ta ce, "Masta, fito mu tafi." "To gani nan. Bari na tashi, ina jira nan. Idan an saka lokaci sai a gaya min." Hafsa ta ce, "An saka bayan sallah da sati 3 ne." "To, Allah ya sa za mu gani. A gaishe min da baba, sai kuma Allah ya kai mu sallah. Anti Walida, ko kuma na gaji da roƙon ku ku zo gidana. Ko so ɗaya babu wanda ya taɓa min kara ya zo." Hafsa ta ce, "Ke fa babu wanda zaki gani a gidanki. Muna yanki za mu dinga zuwa gidanki? Ko so kike mu zo mijinki ya mana illa?" Haba dai. Ba fa mahaukaci ba ne da zai yi muku illa. Da ban kawo yanzu tare da shi ba ai. Sai an jima muku. Zuba mata ido yayi har ta ƙaraso. Sai dai ya lura da jikinta a sanyaye yake. Bai ce mata uffan ba, ya kunna babur ɗin. Ya karkata mata ta riƙe shi ta hau suka tafi. Sai yanzu ta ƙara gane dalilin yin amfani da yi mata shari wurin aura mata Al'amin. Ba wai tana baƙin ciki da auren Hafsa ba ne ba, ta san haka Allah ya kaddara. Kawai mamakin tsananin kin da suke yi mata take yi. Ta san ko da kuɗi ba za su yadda su aura wa 'ya'yansu mutum irin Al'amin ba. Saboda kar ta huta shi saka suka yi mata wannan muguntar. Kallon bayan Al'amin take yi a ranta ta ce, "Kai Allah ya zaɓa mu, kuma insha Allah sai na yi kyakkyawar rayuwa aure da kai masta." Da haka suka ƙara so gida, sai dai yana ankarar da yadda walwalarta ta gushe, take komai jiki a sanye babu kuzari. Dan masurunta na ta kewaya ta yana yi mata ɗan kuka, amma ta kasa kula shi. Wanda da tana cikin walwala da tun ta ɗauke shi tana yi masa rawa. Dama shi ba shiri yake da muzurin ba, tun da na sanin kawo mata shi ma yake yi, saboda yadda take tsananin bawa muzurin kulawa, kamar ya jefar da shi haka yake ji wasu lokuta. Ya zuba mata ido tana taiwa wani mayafi ado da beads na kayan sallar mutane da take ta yi, sai dai a saɓule take aikin. Muzurin ma ya gaji ya koma gefe ya kwanta saboda ta kasa kula shi. Har aka sha ruwa ko surutun yau ba ta iya yi. Abinci macakalarsa kawai take yi ta kasa ci. Ta ajiye ta tashi ta tayar da sallar tarawih. Ta ci gaba da aikin beads. Ji mana, ta ɗaga kai ta kalle shi. Zo mana. Ta ce to. Da yunƙura ta tashi ta ƙaraso gabansa. Tana ƙoƙarin zama a ƙasa ya nuna mata kusa da shi. Ta zauna tare da sunkuyar da kanta. Kin ga muna zaman zaman mu kika kwashe mu muka je wurin mutanen nan. Gashi kin je an yi miki wani abin kin kasa sukuni. Shi ya saka tun farko nace kan mu je kika dage. Kin dawo kin kasa nutsuwa, me aka yi miki? Ta girgiza masa kai da ce ba komai. Ya ce ba na tambaya sau biyu. Kai haƙuri don Allah, babu komai. Zuwa da safe zan watsake insha Allah. Baki da juriya. Kin fiye rauni. Da wuri ake ganin gazawarki. Ki ƙara ƙoƙarin zama jaruma. Ko dai a miki ki shanye ko ki shirya ramuwar gayya sama da abin da aka yi miki. Ki ajiye wannan abin da kike yi. Ki tafi ki je ki kwanta. Ta jinjina masa kai ta ce to masta, na gode sosai. Ta tashi jiki a sanye ta tafi ta kwanta. Sai dai bacci ya gagari idanta. Ta dinga tunanin me ke damunta, kishi ne ko hasada. Sai dai ta tabbatar da kanta ba kishi ba ne ba, saboda ta riga da ta zama matar wani. Ko ba komai a yanda yake ɗin nan. Ta fara appreciating yanayin zaman nasu yanzu saɓanin da, don haka tana matar wani ba za ta yi kishi akan wani ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Na kwara kullum Umar mai sanyin limamin tsakar gida.